ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar haɗuwa a wannan babban masallaci, wato Masjidu At-Taqwa, ko kuma masjidun da yake masallacin da yake Markazu Taqwa, Masjidu Markazi Taqwa. Ba a gaya masa hakikanin sunan masallacin ba, amma na san sunan santan, Markazu Taqwa Al-Islami da ke nan Ƙauran Namoda, kuma babban birnin ƙaramar hukumar, babban birnin a cikin jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Kuma Allah ya sa muna yammacin Juma'a 29 ga watan Jimadal Ula, 29 ga watan Jimadal Ula na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 23 ga watan 12, watan Turawa na Disamba 2022 na miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci ne na Markazu Taqwa da ke Ƙauran Namoda a Zamfara, Najeriya, a karo na farko don tattaunawa akan abin da ya shahe mu al'ummar musulmi. Sa'an nan a ƙarƙashin jagorancin babban malami na Alƙur'ani, Fadilatul Doktor Ayuba Muhammad Na Allah Ƙauran Namoda, tare da wanda yake a matsayin babansa, Sheikh Imam Yusuf Ƙaura Namoda, wanda yake ainihin mun yi wasu manyan baƙi da ya nuna mana cewa alhamdulillahi aikin yana samun karɓuwa, domin ziyarar manya-manyan gwannan Alƙur'ani a wuri ba ƙaramin alheri ba ne. Muna tare da gwannai manya-manya a wannan guri. Daga ciki akwai Gwani Barnoma da abokansa, wanda ƙila ta'arifin zai zo nan gaba insha Allahu ta'ala, daga Kano. Wannan tattaunawa da za mu yi kamar mitin ne, ba wai zallan kawai ainihin lacca ba ce. Kuma na roƙi ita idara ta wannan masallaci su bani duk abin da rubuta in karanta, domin ba lallai ba ne wannan fursar ta maimaito. Topic ɗinmu shine alghairatu alal watani fil Islami wa fi asr al-hadir. Alghairatu alal watani fil Islami wa fi asrina al-hadir, kishin ƙasa a musulunci da kuma kishin ƙasa a zamanance. Ba zan so in ɗauki lokacinmu akan ta'arifin meye ƙasa ba, meye kishi, meye musulunci.
Me zamani? Ka san ka'ida ta karatu academy haka ne ka'ida. Idan ka ce duk gaba ɗaya maudu'i sai an bi kalma kalma an yi ta'arifinsa lokacin wasu lahan. To amma gaskiya ba za mu yi haka ba, don la haja, ba wata buƙata akan wannan. Kishin ƙasa a musulunci da kuma zamanance. Shin akwai kishin ƙasa a musulunci ko babu? Shi kan a zamanance dama ana jin ana farfaɗa cewa akwai kishin ƙasa, amma a musulunci akwai kishin ƙasa? Kusa akwai wani rubabben hadisi maudu'i wanda duk shine ya kashe wannan ƙadiyya ta kishin ƙasa, shine hubbul watsani min al-imani. To wannan da'ifi ko maudu'in hadisi ya yi sharri, wanda ya aza shi ya cutar da al'ummar musulmi. Domin da ka ce kishi ƙasa sai maza hankalin kowa ya sheƙa ya je wajen wancan hadisi hubbul watsani min al-imani, alhali bai inganta ba. Saboda haka sai aka kashe abun gaba ɗaya. To nassi ƙwaya ɗaya ba a dogara da shi. Shin akwai wasu nasosa da suke nuna kishin ƙasa ko da talmihan ko da ishara su yi a wajen kishin ƙasa ko babu su? Idan an samu wasu nasosa suke nuna akwai kishin ƙasa, aka duba ƙara'in, aka duba alwada'ul insani, alwada'ul bashari, منذ آدم عليه السلام إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها ko wa ma alaiha. In dai akwai wannan naso suke nuna akwai kishin ƙasa, to wancan hadisi rubabbe sai mu watsa da shi. Don haka kishin ƙasa musulunci ne, saboda wasu lalurori ko kuma wani aiki ya kai shi ƙasar kafirai ce, to yana da kyau ya zama ɗan kishin ƙasa, kar a kama shi da cin amana ƙasa a matsayin shi na musulmi, ballantana kuma musulmi a ƙasar musulmi. To Allah taimake mu. Na farko shine wannan tattaunawa tana da abubuwa kamar haka. Na farko, kifayatul qur'anil karimi li halli kulli mashakila bashariya wa jinniya wa dunyawiyya wa ukhrawiyya, wa dhalika li tasahihi ahwal alqulub ila akhirih. Shine topic na ɗaya. Topic na biyu, ahamiyatul buqa aw al mantiqa aw al watan alladhi ya'ishu fihi al bashar. Shine topic na biyu. Topic na uku shine al-ghayratu al watan fi ad-dini wa fi waqtin al-hadir. Sai na ƙarshe, hukumu man laysa lahu ghaira al-watan. Wa'annan su ne abubuwan za mu tattaunawa a kai insha Allah ta'ala, abubuwan nan guda huɗu. Na farko shine kifayatul Qur'an, isuwa al-Qur'ani, wato Qur'ani ya isa li halli kulli mashakila bashariya, ya warware dukkanin wasu matsaloli na mutum wajen niyya da na aljanu. Don kasancewa shi Ƙur'ani ba magana kai mutum ba ne kaɗai yake amfana a wajen shiryar da kai, a wajen warware maka matsalolinka. A'a, Ƙur'ani ya wuce maganar mutum kawai, hatta aljannu Ƙur'ani yake warware masu matsalolinsu da rikice-rikicensu da dukkan fitina. Me yake faruwa? Ta wace hanya Ƙur'ani yake wannan aiki? Wa zalika litasahihi ahwal qulubi, dan gyara halayen zuciya. Domin babu yadda za a ce an warware matsala a tsakanin al'umma idan zuciya ba gyara take ba. In zuciya ta gyaru, to da an ce yi mai kyau sai ka yi, bari mummuna sai ka bari, yi mara kyau sai ka ce a'a ba zan yi ba, kar ka yi mai kyau sai ka ce a'a sai na yi. Wannan shine zuciya ta gyaru kenan. Wa zalika liqawli imamil mursalina wa qa'idil murabbina wa sayyidil murshidin wa amhari Atibba'il qulubil bashariyya wal jinniyya, Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma magana da muke yi na idan an samu zuciya ta gyaru, komi ya gyaru, shine faɗar shi wanda a shugaban masu reno. Duk dai kun ji fasara, ba sai na fasara maku ba. Don haka a me manzon Allah ya